Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Sunana Usman Muhammad, kamar yadda kuka sani, daga nan tashar Malmana TV. Kamar yadda kuka gani a title ɗin wannan bidiyon na cewa za mu nuna muhimman abubuwa guda biyu a cikin Play Store wanda ya kamata a ce kowa ya sani, shine: shin ko ka san da cewar duk wani application ɗin da kai downloading yana nan yana ɓoye a cikin wani guri a Play Store ɗinka? Abu na biyu kuma shine za mu nuna matsalar da take sawa wani lokacin ka shiga cikin Play Store ka yi ƙoƙarin yin downloading na wani app, amma kuma ya ƙi sauka, ya ta yin searching ba zai daina ba. To, wayannan abubuwan su ne abubuwa da za mu nuna a cikin bidiyon mu na yau insha Allah. Amma kafin mu shiga cikin Play Store kai tsaye mu fara aikin, ina tunatarwa don Allah, idan wannan shine karanka na farko a wannan tasha tamu, da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna kararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da fari sai ka nemi Play Store ɗinka kamar yadda kuke gani, wannan shine Play Store, sai ka shiga ciki. Kana shiga Play Store, gefen hannunka na hagu zaka ga layi layi guda uku, sai ka taɓa a kai. Kana taɓawa zaka ga inda aka rubuta My App and Games, sai ka taɓa a kai. Kana taɓawa zaka ga layuyyuka da yawa: update, installed, library, share, beta. To, sai ka taɓa library. To, kamar yadda kuke gani, wannan application ɗin nan da kuke gani su ne jerin application ɗin da na taɓa yin downloading ɗinsu. Ga sunan gaba ɗaya. Duk wani application da ka taɓa yin downloading ɗinsa, ko da ka canja waya ya kai sau 100, matuƙar kai login na Gmail ɗinka akan wayarka, to za ka kalle su a nan. Zai iya yiwuwa wani lokacin ka yi downloading na application kana amfani da shi, to kuma sai ka zo ka sai da wayarka misali, sai kuma baka tura wannan application ɗin ba, ta iya yiwuwa ka manta sunan. To, matuƙar ka shigo nan, na tabbata in ka ga logon sa za ka iya tunawa da shi. To, in ka zo nan za ka kalli duk wani application ɗin da ka taɓa yin downloading nasa insha Allah. Gaba ɗayansu za ka iya sake saukewa kuma. Ga sunan dai kuna gani, kuna ganin application ga sunan masu tarin yawa. Alal aƙalla wannan application ne idan muka ce za mu gangara har sai mun je ƙarshen su, ina ga to gaskiya za mu ɗauki irin aƙalla awa ɗaya kafin mu ƙarasa. Saboda haka da fatan kowa ya fahimci abin da muke nufi da wannan gurin. Zai kuma mu tafi guri na biyu, wato guri na gaba da muka ce za mu nuna. Abu na biyun shine wani lokacin zaka ga ka shiga cikin Play Store kamar haka. Misali, ka samu application ɗin da kake son ka yi downloading ɗinsa, misali wannan Simple Gallery ɗin nan, sai ka danna a kansa. Oh, wannan na kuɗi ne, ba zai yi sauka ba. Bari mu duba wani. Yawa, misali wannan Audiomack ɗin nan, kana son ka yi downloading nasa, sai ka danna. To, bayan ka danna install, sai kuma yayi ta searching a nan gurin, yayi ta searching ba zai tsaya ba. Bari ya yawa. Kamar yadda kuke gani a nan, wani lokacin da zaran ka shiga downloading sai yayi ta searching haka, ba zai taɓa tsayawa ba. Ka rasa me yasa yake sauka, kuma wayarka akwai data. To, za mu nuna muku wannan matsalar insha Allah inda za ku magance ta. Da fari sai ka fita baya. Kana fita sai ka haura sama. A can gefen hagu za ka ga layi-layi guda uku, har yanzu sai ka taɓa. Kana taɓawa za ka ga inda aka rubuta settings a can ƙasa, sai ka danna settings. Kana dannawa za ka ga inda aka rubuta app downloading, wato nan kenan, sai ka danna a kai. Kana dannawa za ka ga layi rubutu guda wajen layi uku haka. Na farko akwai over any network, akwai kuma over WiFi only, akwai ask me every time. To, yawanci za ka ga idan wayarka tana searching kuma ta ƙi ta yi downloading, za ka sami mafi akasari za ka samu settings ɗin nan yana kan over WiFi ɗin nan na tsakiya. To, duk lokacin da ka shiga nan gurin ka kalle shi a nan, to ba zai taɓa yin downloading ba har sai ka samu WiFi network. Sannan kuma in ka same shi a na ƙasa ne, to wannan Duk lokacin da za ka yi downloading na application, zai tambaye ka, sai ya nemi izini a gurinka, shin ya yi amfani da datar ka ko kuma da WiFi. Duk wanda ka zaɓa shikenan, zai yi amfani da abun da ka zaɓa. Abun da ya fi dacewa shine sai ka sa shi a over any network. Kana sa shi a nan kawai sai ka danna done. Kana dannawa shikenan, sai ka fita. Ka zo ka yi downloading ɗin application ɗin da kake so. Insha Allah zai yi downloading ba tare da ya baka wata matsala ba. Kwata-kwata a nan bidiyon ya zo ƙarshe, sai kuma bidiyo na gaba idan mun haɗu. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Malmana TV tare da ƙara ba mu ƙarfin gwiwa ta hanyar danna mana alamar subscribe. Mun gode, sai mun haɗu da ku a wani bidiyon.